رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. A huɗubar mu ta yau, wanda muka mata take da "Malamai abin kunya sun zama 'yan bangan 'yan siyasa." Kamar yadda kowa ya sani, ma'aruf, Allah ya yaba wa malamai, ko malamai su ne fitilla a cikin al'umma. Duk al'umman da take rayuwa, in ba malamai a cikinta, za a ganta al'umma ce jahila, kuma za ka ga babu wayewa, ba ma balle a ce addini. Saboda ala ayyi halin, malamai suna da wata ɗaukaka da Allah ya ba su a cikin al'umma, suka zamo masu ma fitilla, su ne masu haska wa al'umma gaba. Har Allah ya yaba masu cikin Alkur'ani ke cewa, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Allah ya ce waɗanda aka fi sa musu ran za su ji tsoron Allah, saboda za su dinga hararo ayoyin Alkur'ani ko da yaushe a fuskokinsu, za su dinga hararo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fuskansu, za su fi kowa ɗan kushu'i. To amma abin mamaki, yanzu kuma sai tana neman ta canja ko ma ta canja. Malamai sun zama su ne masu ruɗar da al'umma kuma yanzu, especially mu a nan Najeriya, kayan arewa, arewacin Najeriya. Malamai, in ka ga an shiga wani ruɗu, za ga wallahi da hannun malamai ne. Kai, ba abin da za ka ga in na badakala ne, na cuwa-cuwa, na rashin duk abin da ka ga aka tafka, wallahi da malamai a ciki, da malamai a ciki. Yanzu yau da in ka ga malami ya tafka wani kuskure, ka san kuskure na jahili ya bambanta da kuskuren malami. Gangancin jahili ya bambanta da gangancin malami. Saboda jahili idan ya yi kuskure, jahili ɗan uwansa zai gane kuskure ne, kuma zai iya cewa wani, eh, zai iya yin kuskure, kuskure ya yi. Jahili in ya yi ganganci, jahili ɗan uwansa zai gane wani fa ganganci ya yi. Jahili ɗan uwansa zai gane. To amma malami fa, shi fa malami in ya yi kuskure, jahilai za su ɗauka ai daidai ne, ilimi ne. Balle a ce ya yi kuskure ya ki gyarawa. In ganganci ya yi, ya san abin ba kyau, ba haka ba ne abin, kuma ya yi saboda wani biyan bukatansa na duniya, wallahi jahili zai ɗauka wannan ai addini ne. Kuma abin da muke fama da shi ma a Najeriya kenan. Kai, inda ya kama ma wani malami na Allah zai yi inkari wannan aikin malamin, gangancin da ya yi, son zuciyan da ya tafka, ko kuma kuskure da ya yi, babu wanda zai iya fitowa ya fara yakan wannan malamin, za ga malamai ne. Saboda wai za su rufa masa baya, wai an ci mutuncinsa, yaya za a ci mutuncin kamar babban malami haka? Amma ba da yake nakan tausaya irin wannan yara matasa masu irin wannan magana da sunan malanta. Baya tunanin, kuma shi baya mutunta addininsa, Dole rashin tunani da rashin mutunta addini. Amma duk wanda ya iya ya ci mutuncin addini, ya saba wa Allah, ya saba wa manzonsa, duk abin da ka yi babu dalilin addini kuma barna ne, wallahi saba wa Allah ne da manzonsa. Bai ji kunya ba malamin ya zo yi wannan. To yaya za a yi al'umma Allah zai sa su ji kunyan shi? Duk shekarunsa ya kai na Allah, ya kai na manzon Allah, amma ya iya keka cewa ya tafka abin da ya ga daman tafkawa, sai gyara masa ne kuma za a ce wai babban malami, babban malami. A'a, wai za mu wuce wannan matsayin ne a Najeriya ne kai ne? Yanzu za mu wuce wannan matsayi a Najeriya? Malami fa girmansa shi sa wallahi ne babu wanda zai malami zai yi kuskure wani ya fito wai na kare malami, wallahi ba wanda nikan ɗauki wuta da shi wallahi kamar wannan malami. Don na san dallun ne mudillun, munafikin Allah ne. An saba wa Allah, wani ya faɗi gaskiya ya masa gyara, kuma ka fito kana yakan wanda ya yi gyaran. A dole ne kuma wallahi zan yake ka, kuma ni wallahi dole zan yake ka iya iyawa na, duk iya ƙarfi na, wallahi na yake ka. Duk abin da kake gadara da shi, mu ma wallahi mun yake ka da shi. Kai mu ta bugawa, Allah zai nuna wa al'umma mai gaskiya, don karya ba ta ɗorewa. To bari ma wannan ma wallahi nafila ne ma wannan. Mummunan malamai sun zama karnukan farautar 'yan siyasa. Wallahi mummunan kenan. Kaga gwara ma a ce ma ɗan malami ne ma ka ɗan rufa masa. Kaga ba wai mai kyau ba ne fa, mai kyau ba ne. Malami abin da ba daidai ba gaban al'umma, wani malami ɗan uwansa ya fito ya masa gyara, kai ka fito kana kare malaminka, kana goyon bayan barna ne fa da aka yi. To amma duk da haka, da wannan ma wallahi nafila ne akan kaga wannan an san malami ne wanda ya masa gyara ma malami, duka malamai ne, ana masa kyakkyawan zato. To mummunan shine wanda za ga ɗan siyasa da kaga a lalace yake ɗan siyasa, especially 'yan siyasan mu na Najeriya, wallahi kashi 2.5 da kwata cikin uku, kashi 9.5 cikin 10, wallahi ba san Allah ba san manzon sa ba. Allah ne a gaban su ba, manzon Allah ne a gaban su ba. 'Yan siyasan mu, gaskiyan al'amari kenan. 'Yan siyasan mu kashi 9.5 cikin 10 wallahi ba Allah ne da manzonsa a gaban su ba. Sabila da za ga ɗan siyasa zai tafka abin da ya ga dama na zaluntan al'umma, na cutan al'umma, na rashin tausayi, na rashin tuna mutuwansa. Amma idan wani malami ya tasan masa, sai ka ga duk 'yan siyasansa, 'yan uwansa 'yan siyasa, ba su ba ne ba za su yaki wannan malamin fa. A'a, wallahi ku duba a hankali duka, wallahi ku duba duka, za ka ga malamai ne masu yakan wannan malami. Haba, wani irin lalacewa ne, sinuwa ne akan wani irin masu irin wannan abu. Akwai bakin iyaye ne ba a jikinsu, amma wanda ba bakin iyaye ne a jikin shi ba, ɗan siyasa, ka duba lalacewa 'yan siyasa ba irin na Najeriya. Gwara 'yan siyasan ko ina ma a duniya ne akwai ɗan tsoron Allah, akwai ɗan kanshin tsoron Allah a ransu, amma na Najeriya babu, na Najeriya babu. Amma ka kyautata zato wa ɗan siyasa har ka fifita shi akan malami na addini. Ka duba ɗan siyasan zai wuni bai iya magana ɗaya mai kyau na gaskiya ba. A wuni ɗan siyasa zai yi wuni cur ba maganan gaskiya bakinsa. Amma ka zo har ka fifita shi akan malami ɗan uwanka, wanda kai ma a yakininka ya ma fi ka tsayi da gaskiya. A yakininka ya fi ka tsayi da gaskiya.
Sai ga shi zai fito yana kare shi. Wallahi ku ɗan duba baya kaɗan, mu duba misali kaɗan kawai. Dakta, wallahi ba wani ɗan siyasa da abu ya haɗa shi da dakta, ɗan siyasa ya tafka abin da ba daidai ba, kan dakta ba yin shiru. Mu ma haka muka gada. Dakta kuma ya yi shiru ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma 'yan siyasa abin da suka tsana a gaya musu gaskiya. Ya yi rashin gaskiya, ka fito gaban al'umma, ka sanarwa al'umma abin da ɗan siyasa ya tsana kenan. Cewa ai kana menene, kana bakanta shi, ɓata masa siyasarsa. Shi ba Allah ne a gaban shi ba, ba wai kana gyara masa kiyamansa ba ne, shi kana ɓata masa siyasarsa ne zai ɗauka ko shi. Ta da shi ɗaya yakan zo masa kenan kawai. Wallahi ɗan siyasa bai taɓa yakan malam ba, wallahi da malamai ne. Malamai sukan turo su su fara yakan malam. Wallahi dakta, wala malamai ne ƴan uwansa. Kai, akwai waɗanda ma har yau har gobe ya mutu fa, amma ba su bar yakan majalisin daktan ba. Har yau har gobe baya nan, amma ba su bar yakan majalisin ba. Kai, kar mu je ko ina, mu dawo ma nan. Ko lokacin da aka kama ni, wallahi malamai ne da haɗin bakin malamai. Kai, ba malamai suka dinga fita gidan su yakana ba? Ai malamai ne, malamai ne. Har akwai da wanda ma ya je project na masters nashi sau uku ana yagawa, dole ya bar kasan. Har da shi aka sa shi, limamai, limamai aka suna yakana, suka zama karnukan farauta. Amma ikon Allah, kun yadda ka san an yi ruwa an ɗauki, yadda ka san an yi ruwa an ɗauki. Mu duba gaba, wani siyasan da kwanaki ake ta zargin su da rashin hannun suna da taimakon rashin tsaro a Najeriya. Ana ta ƙoƙarin ba da laifi wa bandit cewa kar a yi sulhu. Su suna ta kare abin, malamai ne. Kuma duk wani abu ana yi ba don komai ba ne, wallahi don abin duniya ne. Wa yashtaruna bihi samanan kalila. Sai su sai da addini su akan kuɗin abin duniya, bi ardid duniya. Ta'isa abdud dinar. Manzo Allah ce, tir da bawan kuɗi. Mutum ka zama ba abin da ke gabanka sai kuɗi, kuɗi, kuɗi. Kawai ne lalataccen malami ne kai, malami ne kai zo ba sana'a ba ne. Ba za ka yi sana'a ba, sai dai ka zauna. Ɗan siyasa idan ya abu, aka gaya mashi gaskiya, kai ne mai yakan ɗaya malami. Dama kuma hawa biyu ne. Hawan farko tare da 'yan siyasa, kashin malaman biyu ne. Na farko, hawan farko, idan bai kai matsayinsa, bai kai wurin ba, to sai dawo na biyu. Hawa na farko su ne masu bin ofisoshi da gidajen gwamnati da sunan ziyara, da sunan jaje, da sunan addu'a. Ga bayan da ba a yi dai, 'yan ɗebe gwamna, 'yan matan makaranta a jihar sai su je masa wai jaje, za a yi group a je jaje. An fidda mutum ma daga gidan yari, sai a je wai a yi group an je, ba ma sulhu ba, an je masa ziyara, an san akwai kuɗi, an je masa jaje. Gidan yari fa, mutum je kusan shekara gidan yari, ya fito sai maza maza an je, an san akwai su. Balle ka ofisoshi ba a taɗi. To in mutum bai kai wannan matsayin ba, to yanda yake yi a malamai, yanda suke yi ba su da sana'a, to yanda suke yi su dinga ɗan rayuwansu shine idan ɗan siyasa ya tafka laifi, abin ya nemi fito fili, idan har malamai suka sa baki a ciki, ko ka san ba ɗan siyasa zai yi laifi a ce ba malami da ya sa baki a ciki, to shi zai fito gadan-gadan yana kare wannan ɗan siyasa, yana attacking na wancan ɗan uwansa malami da ya faɗi gaskiya ɗin.
Idan wannan ɗan siyasa ɗin, ai dai a media ne yanzu ai, zai iske shi, za ga ya neme shi, yana kare shi. Eh, za ga ya neme shi. Za ga ce gaisa, yi masa godiya, waya zai nemi na nashi kawai. Gaisa, ni ne wane wane da kare, ai abin ya ɗan kara masa kwarin gwiwa hakan ne, ya ce to ɗan turo mana da account. Wata rana ya kamata ma ka zo ai mu ɗan zauna da kai musamman. Habba, shi ta kai masa. To wallahi malaman nan yawan su, wallahi abin da suke nema kenan. Wallahi abin da suke nema kenan. Duniya da irin wannan. Ba a yi ruwa kwanaki an ɗauke ba. Malamai da aka gansu da ana sa musu kuɗi a mota, ba su fito su ga dinga kare su ba. Allah bai shafe mana su ba abada. Sai dai nan da shekara, ‘yan yaran da ke shekara 10 yanzu suka girma, to lokaci shi na yake. Su ne ba sa abin da ya faru da shi ba su gan shi da mutunci, amma duk wanda ke ɗan hankali ɗan shekara 15 sama ba mai kallon su da mutunci har ya tsufansa. Kuma mai manzo Allah ya gaya mana ma, manzo Allah ya ce wani al'umman sannan fa masu nisan mai fiya yawa shekara 70 ne ya kasa. Shekara 70 ya yi kasa, ɗan kaɗan ne ke wuce 70 ne. Kuma ko ka duba malamanmu mana da Allah ya haura wa 70 wanda suka dinga rasuwa, wanda suka dinga rasuwa malamanmu na Ahlus sunna. Kuma da zaka sami taron al'umma hakan nan, kai masallaci ta cika ma, wanda suka haura 70 Allah ba su ce yan gwashar ba ne. To wani hankali ka ba dai ba ku kai malami, kana karantar da al'umma, kana iddi'ai, har kana hawa gunda malamai ke zama ka yi magana, amma baka san wannan hadisin ba, baka nutsuwa da shi. Wannan hadisi ka ɗauke tatsuniya, abin banza ka ɗauke ta, maganan banza ka ɗauke ta. Ba za ku yi ka kare kanka ba, ka san eh lallai a ce 70, a lalace ka yi ɗan 40 ɗin nan, 30 nawa suka rage maka? Ko ba lallai ba ne za ka yi 30 ne. Amma kiyasi na manzo ce yawanci al'ummarsa ba su wuce hakan ba ne. Kama ga malamai gaba ɗaya wallahi a lalace suke. Yawan yawan malamai a lalace suke. Da mana Allah ba su a karewa. Yanzu misali, in mun duba, akwai case da ke faruwa a Najeriya yanzu na ƙaramin minista. Yanzu ka ɗauki wannan case na ƙaramin minista, ka ga abu na kotu ne. In abu na kotu ne ya dace a yi shiru, a yi shiru, kotu ne za ta yi hukunci. Baka isa ka ce wane ne yake da laifi ba, baka isa ka ce wane ne yake da gaskiya ba. Tun da an je kotu, sai a bar wa kotu aikinta. Amma wallahi abin kunya, abin mamaki, especially ne wasu matasa guda biyu. Ɗayan dama sana'a kamar na gaya yana cikin wannan sana'a, idan ɗan siyasa ya malami yana neman attacking nashi, to shi zai daina attacking na malami, sai ɗan siyasan zai kira shi. Shi dama nashi aikin shi kenan, har da shiga kai wannan ya ci mutuncin littattafai. Wato littattafai ma wai zauna inda wai cover na littattafai na bayansa, ya zo kaman ado ne. Su ban san wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Cikin littattafan abin da kake faɗa, littattafan da akwai a cikin abubuwan suka hana magananka, amma ka faɗa suna nan suna jin ka kuma littattafan. Wallahi sai na zamo yana kallon wannan yaro matashin, sai na ga ayan Allah ko a filin Allah. Allah ya ce, "Kamasalul himari yahmilu asfara." Allah ya buga mana misali, ya ce kaman jaki ne aka ɗora masa littattafai, mangala mangala littattafai wa jaki. Dan Allah, jakin nan ba ya ɗauki kayan da fama daga Bauchi ya kawo nan? Dan Allah, akwai harafi ɗaya kan jakin nan da ya sani? Wallahi haka haka kawai na ɗauke su. Yan ɗauke wannan misalin Allah ta fita kan wannan matashin ko wannan matashi mai iddiayin malanta. Da kuma malami dama shi kan ma malamin social media ne shi.
Na ga ɗan Kano ne ko zaune Abuja ne, hakan nan dai. Shi komi ya iya, ba abin da zai faru sai ka ga yayi magana a kai. Kuma wallahi ka dinga jin kunya. Dole akwai abubuwan da faru, wallahi ba san komai a kai ba. Wani malami a Kaduna dinga yi wani ɓaran-ɓara ma ɗaya, ina yake yanzu kake jin sa? Da haka aka je ya tafi. Ina kake jin sa? Ai ba zai yi duk kadiya ka ce sai ka yi magana a kai. Kai waye haka? To wannan su biyu ne da su fi gani suka fi zama su ne. Ni na ɗaya ne na ɗauke shi ni damuwa ne, wasu na ɗauke da ɗauka damuwa ne. Fannin gefen siyasarsu wannan ba matsala ba ne. Ko ba wai ina goyon bayan dole ce tsakanin minista ko da babban malami Sheikh Murtala Asada Sokoto. Ba wai na cewa lallai Murtala Asada ke da gaskiya ba, amma a babi na adalci, ɗan siyasa, wannan ɗan siyasa, sa ɗan siyasa, ɗauka siffar siyasa, ɗan siyasa, ko ba ɗan siyasa wani Matawalle? Dan Allah, wanne ne da shi da Sheikh Murtala Asada, wanne ne za ka fi kyautata masa tsoron Allah a tsakanin su biyu? Amma wannan malamai saboda kwarram, saboda raraka, saboda rashin tsoron Allah, saboda kin Allah da manzonsa a ransu, haka suka kekace kan suna attacking na Murtala Asada. Wallahi abin ya bani mamaki, abin ya taɓa ni ainu. A ce yau malami ya gwammaci ɗan siyasa, 'yan siyasan ma na Najeriya, na Najeriya ma na Arewa, wanda mun san maƙaryata ne, azzalumai ne yawancinsu, macuta ne, mayaudara ne, har ya sake fin malami mai karantar da addini, wanda wallahi waɗannan duk malaman, wallahi Sheikh Murtala Asada ya fi su karantar da tauhidi, ya fi su tsayuwa akan tauhidi, ya fi su kulawa da addini. Wai cewa an haɗa kai ne ai da Murtala, ka duba wani mummunan abin, abin da ya sa min zafi, an dinga yi wa dakta ne akan ƙarya. Shi yasa da aka fara yi wancan malamin Allah akan kuma ɗan siyasa, ba akan tsakaninsu da wani malamin da ya fi shi ba fa. Da ɗan siyasa ba wulakantacce akan malami. Wani ɗan siyasa ne ɗauki nauyinsa. Wallahi ko san dai Murtala Asada tun shekaru kowa ya san shi. Wannan bawan Allah yana da abin yi. Abin da ya kama daga miliyan 10 ya fi ƙarfinta. Yana da sana'a, mai kuɗi ne, ba irin ku ba masu kare 'yan siyasa. Kai ɗayan ma fa lokacin da aka yi yayin sa kuɗi a mota, da ya ga an yi ca sai yi kaɗan, sai ya dawo yana cewa 'yan siyasa sun burma ka, kar ka yadda 'yan siyasa su burma ka. Ni ma ai ka san ina cikin wannan ƙungiyar, sai dai an fidda ni. Ka ji ko? Ya a yana neman ya kare da mutunci, an ga duk wanda aka gane yana ciki da shi ake tafiya, ko bai fito ya yi magana ba, mutunci fa babu. A ba gani ba ne? Yanzu ko wani malami a ɗan gabar nan, kana jin sa yanzu? Ba ka jin sa. Allah ya buge shi, tunda ba Allah ne a gaban shi ba. Don akwai bayin Allah malamai waɗanda wallahi ka ja suka ja da kai, sai Allah kwantar da kai. Wallahi sai Allah kwantar da kai. To wanda ya dawo yana wannan magana, wai ba an fidda ni ba, amma 'yan siyasa sun kai ka, ka san 'yan siyasa sun kai shi, amma kuma yanzu kai ɗan siyasa ba su kai ka ba yanzu. Ba su kai ka ba dan Allah yanzu. Saboda Allah dai. A'a, ai shi wai yaya da ɗan ta'adda ne, da maganar ɗan ta'adda zai je kafa hujja a kotu? A'a, ya salam. Ba abu na kotu ba, kun shiru mana. Ƴan neman raraka.
'Yan nema a san da ku, ka san duk wanda mutuwa ta zo masa irin wannan yana shure-shure, a ka san angulaye ne su wani matasa yaran angulaye ne. Angulu ba yanda mushe ta faɗi yake zuwa ba, eh je tana shure-shure to zai koma gefe ya dan tsaya, ya dan jira, in ta gama shurawa sai ya hauci. To idan sun ga dan siyasa ya shiga irin wannan track, to su lokacin ƙofa abinci ta buɗe musu, saboda lokacin siyasa na bukatan wane ne zai dan kare shi. Balle wannan yadda ta yi wuta, kowa na cewa a sauke shi, a sauke shi. Duk da wannan gwamnatin, wallahi wanda ya zaɓi wannan gwamnati, wallahi sai amsa a tuhuma a gaban Allah. Irin wannan gwamnatin dai kam har mutum ya dangwala mata, wallahi sai Allah ya tambaye shi duk abin da yana da kamisho. Ka taba jin wani a wannan gwamnati ko an kama shi laifi ko ana zargin sa yana da mukami a gwamnati aka cire shi? Wallahi babu a wannan gwamnati. To amma duk da haka hankalin ministan ne ya tashi, yana ga za a sauke shi, yana dole ne yana neman masu taimaka masa ne. To malamai angulaye, angulayen malamai, su dama ta samu masu, za su fito su yi iya iyawansu su yake su. Wallahi mu ba wai cewa mu ce Murtala Asada shi ke da gaskiya ba, amma a matsayin malami na addini ka zo kana yakansa akan ɗan siyasa, kai angulu, ƙaryanka, wallahi ƙaryanka matashi angulu, angulunka na banza. Ka tashi ka nemi sana'a, ba ka da sana'a, ba ku da sana'a, wallahi ku kama sana'a. Kun zama lalatattu, wulakantattu, kaskantattu a tsakanin al'umma. Ba ku da sana'a, ba ku da sana'a. Haka addinin mu ya karantar da mu. Kuna matasan ku ba ku da sana'a yi, ba ku da abin kawo muku kuɗi, sai dai irin wannan hanyoyi shi ne ya zama hanyar cin abincinku. Tuna na kotu, a barin kotu mana. ‘Yan siyasa yan uwansa sai su kare shi, amma yin wannan abu a fili malam kara-kara fa, wanda kai mai hankali ka san inda aka ɗan an ce ka ɗan jojin da kanka za ka ce kai wannan abu fa kai ta yi kaza, ta yi kaza. Tun shekara nawa Murtala Asada ke wannan abu? An taba cewa an taba kai karansa kotu? Shekara nawa? Wallahi kai shekara 2 yake wannan bayanan, amma ba a taba ce masa kana ba. Ko masu wanda yake masu bayani yake zargin su suna nan, sai da yanzu ta taso za ta cinye su, cinyewan ba ɗaya ba, za ta cinye su. A yanzu abin da yake nema a future nashi, mustaqbal nashi, ba zai samu ba. Sai hankali ya tashi. A yanzu hankali ya tashi. Wa a Najeriya yau in shugaban kasa ya laifi, wanda zai fara kare shi malami ne. Ko malami ba ne? Wala za ga malami ne zai fara kare shi, malami ne zai fara kare shi. Ga ana cewa shugaban kasa kare mai, malami ya fito maka ya ce a shi bai kare mai ba, yana kasan waje, bai san ma da karin ba. Malami fa, ba wai kuma shugaban kasa yana da SA SA SA, yana su ba shawarwari ko ta ina akan fannin mulkinsa, yana da information nashi. Minista na mene na wasa labaransa, yana da ba shawari akan yanayin labarai duka, amma duk ba za ka ji sun yi magana ba sai malami ne wanda ya riga ya lalace, rayuwa ta tafi, an yi asarar rayuwa, shi zai fito ya kare shi. A ce ana kuka na rashin tsaro a Najeriya, kafin wani ya fito ya ga malami zai fito ya kare shi, ya ce ya yi tafiya ya dawo lafiya kalau, ba zai iya cewa shi da matsalar tsaro a Najeriya ba. Malami fa. Haka ma inda minista in ya tafka wani abu, malami ne zai fara kare shi. Gwamna ai yana da SA, to ina ga minista?
Ina suke su kare shi? ‘Yan uwansa ‘yan siyasa. Sai kai malami angulu kamar wannan minista ne, yadda wani angulaye yara ahdasul ahlam masu ƙananan shekaru, kana da ƙaramin shekaru na wannan yara da ga su a media suna kare mutum, suna attacking na Murtala, Sheikh Murtala Sada. Kuna da ƙananan shekaru da wannan, ba ka tashi da ƙarfin ku, ku je ku nemi abin da ku ci ba. Dama kun karanci addinin ne, ku zo ku fake ko ku sa riga ku mai kyau. Addini na ba da kuɗi ne? In ka karanta hadisi, hadisai na aman kuɗi ne? In ka karanta Alkur'ani, Kur'ani na aman kuɗi ne? Ku tashi ku je ku nemi sana'a. Angulayen yara matasa marasa zuciya, ko zuciya ta mutu, zuciya ta mutu. Wallahi wanda zuciyarsa bata mutu ba, yana da sana'ar yi, wallahi ba zai yi fifita ɗan siyasa, ɗan siyasa ma na arewacin Najeriya, akan malamin addini. Malamin addini ma ba ta'aban ba, gawi alladhi yaqum ala al-haq wa yatakallam fi kulli yawm sabahan wa masa'an. Amma ka zo ka yi ta attacking na shakan ɗan siyasa wanda ma sallan ma wa ya san addu'a da ake yan siyasan mu. Ka ji wani mummunan tuhuma da ake wannan bawan Allah, mummunan tuhuma da ake har kan ya fitowa malami wai ka ce za ka kare. Ai ko da gaskiya ka bar su na je kotu. Amma irin wani mummunan tuhuma wanda kwamishinan sa fito ma bayanan sai ban jin da ya kare ta ba, sai ƙoƙarin kwana sai yayi, amma a dalilin kaza ne yayi. A'a, kuma cewa kai wato wayannan angulayen matasa din, matasan nan ɗaya ne kwanaki da Sheikh Sagira da mun liman Dutsen Tanshi yayi huɗu ban sa akwai wanda suka zo ta'aziyya, shi ya fito yana wani mambarma kai ya saba shi kan kai wannan har baka nemi sana'a ba ne kai, ba za ka taɓa neman sana'a ba, kai ka zauna shi kenan za ka ci a jikin siyasa. Wallahi ka wulaƙanta, wallahi ka wulakanta, ka kaskanta. Ah, kana matashinka yanzu ko ni na yi wani abu dole ba haife su ba, na yi kusa to ni na yi wannan abu in zama yan siyasa dinga bin gindin su, su tafka rashin gaskiya in kare su. To ko da a ce Sheikh Murtala Asada abin da ya faɗa babu ka sai ba takin nashi za ka yi, sai ka bani ya sami zamiya ne, tuna malamin addini ne, ka san ya san shari'a, ya san illan sharri wa mutum, balle ma abubuwan da yake faɗa tun shekara nawa, me yasa ba a ɗau mataki a kansa ba? Yanzu fa an je gunda in bai ɗau matakin ba kuma wallahi waɗanda ba su son shi suka ingiza shi, da an bar abin ya tafiya haka kawai irin na daɗi ya fi ba wanda ya iya tabbatarwa, ya yi shiru, ya yi banza, ya ba wanda ya iya tabbatarwa, ya ta faɗa kamar na kwanaki ba a dinga faɗa wasu sanatoci da masu ba da shawari ba da suke shiru ba ya tafi ya wuce ba haka. Amma irin wannan 'yan siyasa ne wanda gashi yanzu to wani yanku kare shi, angulaye marasa sana'an yi, matasa marasa sana'a masu ci da addini, ɗan akalu biddin. To yanzu ga Faruk Ahmad a Sokoto, a Kebbi ko a Kebbi, sai ku fara kare shi. Ai ta yi ma fi ministan kuɗi, sai ku fara kare shi ma yanzu, tuna yaransa ƙwaya shida, kuɗinsa kuɗin fi budget na Najeriya da ya kashe ma yaransa a makaranta ƙwaya shida kawai, a secondary kawai ya fi budget na Najeriya. Sai ku fara kare shi inda za ku sami kuɗi kenan, tunda kun zama ba ku da sana'a, zuciya ta mutu. Sai ku fara kare Faruk, shi ma ku fara kare shi, ku fara kare shi. Eh, da ba ko tun daga shiru haka malamai ne su kuma wannan ba zai wuce wannan angulayen ba. Angulu ba ta san kuɗin mushiya ba, dama ba sai take ba, sai ta mutu ya sauka ya ci ya tashi, iyaka kenan. Ya ta mutu shi ba ya je kashe ba, in ya zo ma tana shure shure, Kai ya koma gefe, ta gama shurawa kafin ya fara ci, ya zo ya karasa ma ba zai iya ba. Haka wani matasan suke, zuciya ta mutu, ba sana'a. Kai 'yan siyasa, dan Allah matasa ku nemi sana'a. Wannan angulayen yaran, wallahi ku nemi sana'a, ku nemi sana'a, fara sana'a. Aha, wa alaikum assalam.
Wani wai da malaman su ba kamar yan madakila ne. Ka ga su yan madakila ne. Dan siyasa ya fi malami abubuwan mai
Ta kayan madakila ɗin ka duba su ko ai ba za su inkari ba ne kawai. Su ba za su yi inkari ba ne, amma ba su goyi bayan shugaba kan karya su yi magana ba, sai su yi shiru ko abinsu. Su ba za su yi inkari ba, amma ba za su kare shi ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu wanda shugaban da ake zargi, ka taba ji yayi wannan aiki? A ka taba ji ana zargin mutum rashin gaskiya fito ya kare shi? Shi ne ba zai aibanta shi ba, ba zai masa inkari na wannan aiki ba, ba zai masa inkari ba ne. Shi ma na kada Baffa Hotoro ba ana zargin shi ma madakila ba ne? Ka taba ji yayi haka? Ba su ba wani ɗau yan madakila. A kai ma ka san inda suke, ka san inda suke, yan kungiya ne, yan kungiya ne wanda suka ɗauki kungiyar hanyar abincinsu. Ai faɗan dakta ne ya ce in ka ga wanda ya lif a kungiya, wala bai da sana'a ne, bai da sana'a. Ya san fa ba a daidai ake ba, amma saboda bai sana'a haka zai yi lif saboda dinga cin abinci. Ya abin kenan. Wallahi su ma su abin da suke ba daidai ba ne, amma hujja ne ka ce wai barawo ba a wai da maganan barawo wai zai kafa hujja. In barawo faɗi gaskiya fa, barawo ya kai shedan? Dan Allah, Kamarawa ya kai shedan? Awai mai yawai na angulayen matasan, yan raraka, yan koram, ya kai shedan? Amma shedan ba shi ya bamu ya kawo fahami na Ayatul Kursi ba? Manzo Allah ko me ya tabbatar? A me laifin tun da ya yi gwamnatin, an yi gwamnatin da shi, da shi ake komi, da shi ake shiga ɗaki a yi a yanke duk wani hukunci, a ce bai sani ba? In ya fito ya faɗa sai shi kenan, sai a ce duk ya taɓa ta'addanci, ba gaskiya kenan a bakinsa. Shedan fa ka duba fa, iya sabon Allah, iya iyawan kai, kuma yanzu shi yake kuri halakar da ku. Shedan ne ku wannan angulaye matasa, shedan ne yake tafiya da ku, yake kai ku halaka yanzu haka. Amma manzon Allah ya tabbatar da maganarsa, balle ɓarawo ɗan fashi. A'a, a'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan yar sun bani mamaki. Ɗan siyasa su fito su kare nasu ɗan siyasa. Kai mai addini ba kai kare malami mai addini ba. Wani lalacewa nan ba ga maganin 'yan siyasan ba, suna rantsuwa cewa wallahi Bello Turji ya fi Sheikh Murtala Sada ba. Wallahi wani abin da ya faɗa kenan. Wanda tun da Kamarawa ya ce zai je ba da shaida a kotu, a ɗauke shi a shaida, ya ce yana roko a sa shi cikin shaida dan Allah. Ya yi photocopy na wasu takardu ya bayar. Kuma shi ma wayannan angulayen, in na ce angulaye fa, wannan matasan masu karyan addini, yan akalu bidi, suna angulaye. Wai ya document daga wurin ɗan fashi, wai zai karbi duk document nashi. Abin da ake nema kenan. Wa angulaye, ba ku da tunani ne? Ba ku yi karatu ba ne? Ba ku san yanayin Najeriya na ba ne? Ba ku san yanayin duniya ta juya ba? Duk abin da za a gaya mutum in babu a takarda shirme ne. An gama document, an gama document. Kuma wa zai sami document ba da shi aka yi ba? A ce ga takardar da aka yi kaza, ga ta nan. Kuma takarda shine zai nuna komi. Me yasa yanzu yanzu ya ji a yi abin nan? Kai, me yasa Qur'ani ta mana bayani in za a yi bashi a rubuta? Amma kowane angulaye ba malamai ba ne ba, wallahi akalu biddi ne kawai, wanda suka ba sana'a sai suka fake a jikin addini. Amma ga ana da faɗa ayi rubutu, bashi wannan za a yi rubutu, saboda rubutu ba ta canjawa.
Cewa har ku sake condemning na document da aka kawo. Ha, wani angulaye. Wallahi wani lokaci sai ga duk wanda dama ya ce zai goyi bayan karya, sai ka ga jahilcinsa da son zuciyansa da haukansa duk ya fito fili. Me ya fi takarda yanzu? Me ya fi takarda? Me kotu take nema dama? Shaida a takarda ya fi kowanne, ya fi kowanne. Kuma wai sai wai takardu na ɗan ta'adda. Ah! Shedan din da ma yake halakar da ku yanzu ya faɗi gaskiya. Shedan da hana ku addini yin sana'a, ya dinga zuga ku ku ci da addini hanyar sauƙi, ya ba ku wannan basirar. Ƴan ta a tashi na da siyasa ya tafka laifi, ku ne ce da zo ce ku kare shi, zai kira ku, zai maku wani abu. To shedan ya faɗi gaskiya, amfani da shi a wannan addini namu. Sai dai dai addinin ku daban ne. Balle barawo ya kawo document, na ruwanmu da satansa a wannan gurin? Ba san barawo ba ne wanda kuke karewan ya tafi sha gwamnati. A dan Allah ne, a dan Allah ne, wannan angulayen yaran sai da ta ɓaci kamun gane ɓarawo. A kasan dama haka ne, wallahi ka san haka ne. Ana ce yan ƙungiya ne, yawancin ƙungiya haka ne. Su in baka tare da su, wallahi komai ma sharri sai an maka. In kana tare da su, wallahi za a lulluɓe. Ba mun faɗi abu na kungiyoyi ba nan, mun karanta nan, sai su lulluɓe, su lulluɓe. Amma in baka tare da su, wallahi za su yaɗa maka sharri. Wallahi Sheikh Murtala Sadda yana ƙungiyar su da ba faɗan wasu laifukan su, wallahi da su za su fara kare shi. Mu ko ba ruwanmu da ƙungiya. In anaku ne wallahi ya kawo wani abubuwan, wallahi ba za mu fifita ɗan siyasa irin 'yan siyasan mu da muka san su a yau akan malami. Wallahi bai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba. Yanzu ko ku lalatattu angulaye marasa sana'a, abu ya haɗa ku da ɗan siyasa, wallahi za mu ɗan bincika in dai akwai ɗan abin bayan za mu bi ɗan siyasa mu fifita shi akan ku, sai dai kun sa son zuciya, sai dai kun sa son zuciya. Amma kana ga abu kusan an je kawai mun shiru ko ana kotu shikenan. Amma saboda ba sana'a, neman abinci, ku fake da za ku nemi abinci haka. Subhanallah. Ya Allah Ubangiji, ganar da mu wayannan matasa marasa sana'a, masu ci da addini, masu fakewa da addini, suna cutar da al'umma, ba su da wurin karantar da al'umma. Amma abu ya faru sai su fake da sunan addini suna neman abincinsu, amma ba inda suke karantar da al'umma. A ce ga wata majalisi suna sa littattafai suna saukewa, babu. Ya Allah, irin wa'annan, ya Allah ka magance mana su. In masu shirya ne, ya Allah ka shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, ya Allah ka magance mana su. Ya Allah ka mana sassaucin irin wa'annan matasa angulayen a cikin al'umma. Halin da muke cikin suna da cutar da mu. Ya Allah, ya Allah ka fi mu sani abin da wayannan matasa marasa sana'a ke aikata mana. Ya Allah ka magance mana su. In ci gaban sunna ne, Allah ka fi mu sani. In na ƙasar da sunna suke, ya Allah ka fi mu sani. Ya Allah ka magance mana.